Gode ma Allah Ta'ala da ya raya mu da ranmu, da ranmu za mu saka ma Ganduje irin bikin da ya mana. Muna gaya ma Ganduje da shi da dukkanin waɗanda suke yaransa ne wanda suke mashi haushi a bayansa, to lokacin farama biki yayi. Ku saurara, ku buɗe kunnuwan kuma ku jira irin abin da kuka shuka shi za ku girba insha Allah.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kamar kullum, kamar yadda muka saba, duk lokacin da gaba ta zo za mu zo mu magantu, mu jawo hankalin gwamnati kuma mu yaba mata inda ta yi abin yabo, wanda take buƙatar kuma a ja mata akala a kai ta ga tudun mun tsira a jata, saboda gwamnatin nan dai gwamnatin mu ne. A wannan gaban ma muna yi wa mai girma gwamna fatan alkhairi da irin yadda ya rungumo ayyuka. Dama Madugu ya faɗa ya ce in dai aiki ne, shi fa Abba aiki aiki ne ya sa muka ba shi dama, muka ba shi wannan takara aiki. Kuma Kano yanzu abin take buƙata aiki, kuma Abba bai ba Madugu kunya ba, ya tabbatar cewa shi in dai aiki ne, to in Allah ya so yadda ka tafi ma haka ta gan shi. To Abba an gode, a ci gaba da barko ayyuka, a ci gaba da yi ma al'ummar jihar Kano ayyukan da za su faranta musu. Kuma muna addu'a duk waɗanda za su baka matsala a cikin gwamnatin nan, na ciki da na waje, Allah ya fi mu sanin su, Allah ya mana maganin su, Allah ya kauda su, Allah ya riko da hannayenka, Allah ya baka ikon yin daidai, Allah ya sa duk abin da za ka yi na daidai Allah ya baka ikon yi, wani kuma na kuskure ne Allah ya kawar da hannunka kada ka kai ga yi. Alhamdulillahi, a wannan gaɓai ka san cewa lokacin zaɓen ƙananan hukumomi ya zo. To alhamdulillahi, wannan al'amari mun gode ma Allah Ta'ala da ya raya mu da ranmu, da ranmu za mu saka ma Ganduje irin bikin da ya mana. Muna gaya ma Ganduje da shi da dukkanin waɗanda suke yaransa ne wanda suke mashi haushi a bayansa, to lokacin farama biki yayi. Ku saurara, ku buɗe kunnuwan kuma ku jira irin abin da kuka shuka shi za ku girba insha Allah.
Kamar yaya kenan?
Eh, su sun gane yaran. Ai wannan yaran abu ɗaya yake, duk wanda yake yaron Kwankwaso yaron Ganduje ne. Da shi Gandujen aka ce mashi abin da ya shuka a zaɓen ƙananan hukumomi da Allah ya bashi dama tsawon shekara 8 irin shi za a yi mai, shi ya fi kowa sanin me, dan ko mu kan ba za mu san wani abun ba sai abin da ya fito.
Wai shi ma ba ikirari yake na cewa shi ma koyi yayi da gwamnatin da ta gabace shi ba?
In ba koyi ne ko ma bai dai, a jira lokaci in Allah ya so yadda. Sannan kuma muna ba mai girma gwamna shawara. Mai girma gwamna, gaskiya magana ta Allah, ka shigo dumu-dumu cikin harkar zaɓen local government. Kada ka koma gefe, kada ka ce za ka tura wakilci baka san me ake yi ba. Wakilci ba zai yiwu a wannan gaɓar ba. Ana buƙatar midfield mai ƙarfi. Yanzu ne gwamnatin ka za ta samu ginshiki, za ta samu midfield wanda za su iya tare mata faɗa kuma za su je su ciwo mata wasa. Abin da muke gaya maka mai girma gwamna, Kano Metropolitan ɗin nan ka mai da hankali a kanta. Duk wanda za a ba takara a Kano Metropolitan, a tabbata ɗan halalin Kwankwasiya ne, ɗan amitin Abba Gida Gida ne da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma wanda yake wahalta mu wannan tsarin, wanda ba zai taɓa yin rawa ba, duk rintsi ba zai rawa ba. Kada a yadda a sa wanda ake shakku a kansa. Alhamdulillahi, idan ka ɗauki wasu local government kamar irin su Nasarawa, mu Nasarawa ma mun riga mun ce kawai rantsuwa muke jira, don ogan ɓoye baka buƙatar gwada nauyin shi ko sa shi a sikeli. Alhamdulillah, ogan ɓoye cancanta dai, in dai cancanta ce, to ogan ɓoye ya cancanta a Nasarawa. Sannan kuma idan ka ɗauko Dala, shi ma wannan hasken Dala ya kamata a ƙara ba shi dama ya ƙara gwadawa, saboda shi ma ɗan halak malak ɗin tafiyan mu ne. Duk gwagwarmayar da aka yi a gidan Abba, duk gwagwarmayar da muka yi tsawon shekara 5 muna rigima da Ganduje, da gudunmuwarsa da goyon bayansa, an kai lokacin da in za mu fita ma jira ake tawaga hasken Dala ta zo. Ya ba da gudunmuwa, amma abin da muke gaya mai, ya buɗe ƙwaƙwalwarsa, ya ƙara buɗe ƙirjinsa, ya jawo masoyan wannan harka a cikin wannan tafiya. Kada ya dawo wafantar da kowane ɗan Kwankwasiya, ya riƙe 'yan Kwankwasiya hannu bibbiyu, ya riƙe mutanen shi na Dala hannu bibbiyu, wa'anda suke rigima da shi da ma wa'anda ba sa rigima da shi, kowa nashi ne, shi shugaba ne. Kada ya yadda ya ɗauki wani ɓangare, ya gwada wayewarsa da gogewarsa, ya gwada cewa shi ɗalibin Comrade Aminu Abdulsalamu ne, ya gwada cewa ya karanta a siyasa. Sannan kuma idan ka ɗauko Fage, muna da shi Sanata Aliyu, mutumin kirki ne, shi ma ya ba da gudunmuwa duk gwagwarmayar nan da aka yi. Sanatan nan idan ka gan shi wani lokacin in ya shillo mota, lokacin muna yawan kamfen, sai da ya taho zaka a gyara ga sanata nan, saboda ya ba da gudunmuwa. Shi yake ɗiba dukkanin waɗanda suke security mu ne, ya ba da gudunmuwa sosai, ya yi da jikinsa, ya yi da kuɗinsa, ya yi da aljihunsa. To shi ma muna son a bashi dama a fagen nan.
Kada ma a sa mashi abokin takara.
Wai Injiniya, wai da ka fara wannan maganganun kake ta a zaɓo jakwakurai a zaɓo, ko dai kun fara tsorata ne duba da kun fara gano abokanan gabza taku kamar za su iya cin muku?
Abin da ke faruwa, idan gwamna ya ɗauko waɗanda suke ƙwararru ne, direbobi ne, jajirtattu ne a cikin harkar nan, waɗanda suke, ka gane ai, babu irin yaren da ba sa ji na siyasa, to gwamna zai yi baccin shi da ido biyu, za su tare mai faɗan da ma abubuwa da yawa ma wa'annan 'yan Gandujiyan. Yanzu wannan ihun da Barau yake ta yi, ina ce mai Barau ana wankakka, amma ya kasa ganewa. Na rasa ma wa ke ba shi shawara. Ni fa yanzu fa ina ganin na fi kowa ƙaunar Barau, tunda na ce mashi wannan layin da ya ɗauka tsawon shekara 8 Ganduje ya ɗauka yana cire jar hula, yayi nasara.
A shi An ce abin da yasa kuka ɗan fara razana, ya fara cira daga cikin jigajigan naku ne.
Cire jan hula ba fa shi ba ne tsari ba. Wallahi ai na ga maka a baya, na ce maka duk wanda ya ɗauka ba ɗan Kwankwasiya yake ɗauka, masoyin Kwankwasiya yake ɗauka. Masoyi kuma zai iya canza ra'ayi, amma ɗan Kwankwasiya, ka taɓa ganin mutum ya ce gidansu ba gidansu ba ne? Ai ba a canza uba. Mu Kwankwasa ne uban, Ba ma canza uba, ba za mu taɓa rawa ba.
An fa jiyo 'yan gaba gaba.
Ka gane ai? Duk wanda za su je su yi wannan rawa, dama za su iya rawa, saboda ka gane ɗan masoyan Kwankwasiya ne. Amma muna gaya wa Barau cewa wannan layin da ya ɗauka, ya je ya tambayi Ganduje, layin ɗaukar wajen hula, kwantenoyi nawa aka yi ma Ganduje na jan hula? Har tattaka jan hula yayi, ta kai shi? Ba ta kai mashi ba. Abin da nake gaya wa Barau, ya kwantar da hankalinsa, ya je ya ci gaba da aikin da al'ummar Kano ta Arewa suka zaɓe shi, ya mai da hankalin shi, ya daina bari ana jera ya mutane Abuja ana wankansa. Saboda na ga mai shi ba yaron ɗan siyasa ba ne ba. Wannan layin da ya ɗauka fa layin yan jagale yan siyasa ne, wanda bai san me siyasa ba shi ake wannan wankai. Ya koma gefe guda, idan lokaci yayi in yana buƙata ya koma majalisa, ya tattaro kayan shi ya dawo Kwankwasiya. Dama kujerar ta Kwankwasiya ce, shi ya sani wannan kujerar yana zaman ta ne a madadin Injiniya Dr. Musa Kwankwaso, alfarma Injiniya Dr. Musa Kwankwaso, farin jinin Injiniya Dr. Musa Kwankwaso. Sannan ina gaya maka a municipal, ni a municipal gaba ɗaya an buga man kai. In ka ɗauko mutum uku waɗanda suke three stars, idan ka ɗauko Bashir Sanata, idan ka ɗauko Garzali Obasanjo, idan ka ɗauko Jamilu Sharfaɗi, dukkaninsu babu wanda ba ɗan halak malak ɗin Kwankwasiya ba ne, babu wanda ba jini da tsoka ba ne ba, kuma kowanne ya ba da gudunmuwa a lokacin da yake ba da gudunmuwa. Idan ka ɗauko Sharfaɗi, ni tun da na san Sharfaɗi a tsarin riƙe jam'iyya yake, a tsarin riƙe Kwankwasiya yake, ya taimaki layin nan, ya taimake mu, ya taimaki tsarin nan fiye da yadda mutane suke tunani. Masoyi ne na gaske. Idan ka ɗauko Garzali Obasanjo, dama shi wannan zakin Kwankwasiya ne. Duk lokacin da aka kawo mu Kwankwasiya wata babbar bara, musamman daga gidan Ganduje, ba ka da wani ɗan midiya wanda zai zo ya yi martani daidai da zamani sai Garzali Obasanjo. Garzali Obasanjo masoyin oga ne, inda kwaɗayi yake da tuni ya tafi, shi ma ba zai taɓa rawa ba, kuma shi ma jajirtacce ne. In ka ɗauko Bashir Sanata, wannan kuma dama ba a magana. Shi Bashir Sanata ƙarshen gwagwarma, in na tuna wani abu da yi, wallahi na gaya Bashir Sanata har tausayi bani a Kaduna lokacin da aka rigimar Jamu, har kuka na ga yana yi. Ɗan jarida da a ce na zo da bidiyon da na gwada maka ga yadda aka yi gwagwarmaya wajen kare mutuncin Madugu, yadda muka tashi wannan hall ɗin, muka gaya masu cewa ko ai demokradiyya ko kowa ya koma gidansa. Wannan abin da aka yi, Bashir Sanata yana daga cikin waɗanda Allah ya ba damar suka halarci wannan gwagwarmayar, wannan kwato ma Kwankwaso yanci. Inda a ce a lokacin nan ba kwato ma Kwankwaso wannan yancin ba, da har yanzu PDP sun raina Kwankwaso. Amma a daga wannan lokacin suka gane cewa jagoran fa jagora ne, saboda sun ga irin yadda muka yi masu, sun yi yaren kuma mun fassara masu yaren daidai da irin kunnen da suke ji, daidai da irin fahimtar su. Mun masu fassarar siyasa a lokacin nan, a cikin minti 10 muka canza masa lissafin su. Lissafin suka ɗauki wajen wata 3 suna lissafawa ya za a su wulaƙanta Kwankwaso. Mu kuma muna zuwa a cikin minti 10 mun sallame su. To wannan mutane jajirtattu ne. Sannan idan ka ɗauko Madobi, Madobin ba ma buƙatar wani abu. Alhaji Yahaya Musa Kwankwaso mutumin kirki ne, masoyin tsarin nan ne, kuma ya wahalta ma tsarin nan. Kai yaya Kwankwaso ba dan alaƙa shi da Kwankwaso ba, duk inda muka rinka zuwa state state ɗin nan muna tafiya da mai girma Injiniya Dr. Musa Kwankwaso da Alhaji Yahaya nan ake zuwa. Haka yake aje komai, ya zama shi ma kaman mu, ya shiga cikin rana ya jiƙe ya sharkaf, ya ba da gudunmuwa 100%. Shi ma Madobin nan a ƙyale mashi ita salin alin, ka gane ai? Sannan muna gaya mai girma gwamna ya sa idan shi, kada yadda a kowa fa za a ba wannan takarar ta Kano Metropolitan. Wannan sune defense ɗin, sai an sa kowa a skeli, sai an ji nauyin kowa.
Sai an jijjiga.
Wallahi sai an jijjiga. An ka ɗauko irin lokacin gamman na waje kuma kamar Bici abin mai fata, shi ma mutumin arziki ne, dan gwagwarmaya ne, bai taɓa rawa ba. Wannan dan bata tsohon nan da aka wamma dattijan arziki ne, da shi muka yi ta yawon kotu a 19. Tsohon nan baya gajiya, duk lokacin da aka ce mai akwai zama a kotu, wallahi sai kaga ya halartu ya zo. To abin mashi kayansa.
Ina saƙon injiniya na ƙarshe?
To ni saƙo na zai zama na ƙarshe, ƙila kuma ba maki ma an ji magana ƙara dawowa. Magana ta gaskiya, mai girma gwamna, kana buƙatar ka ƙara buɗe kunnuwanka, kuma kana buƙatar Ka ƙara jajircewa musamman wajen tafiyar da gwamnati. Mu abin da muke buƙata, mai girma gwamna, ka gwada musu cewa kai fa ɗalibin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Bai kamata a gwamnatin nan a zo ana yin wani tako ba, a ce wani wanda yake local ɗan siyasa, local ɗan siyasa irin wancan ɗan hawainiya yake, wai shine zaka ji na zuwa ina wani hayaniya. Muna son mai girma gwamna, dan Allah, duk abin da za a taka a gwamnatin nan a tsefe, a tankaɗe, a yi abubuwan da duk wani motsi ba za a ƙara ja mana magana ba. Babu wanda ya isa mai girma gwamna ya taka rawa zo ya ce rawar ba ta yi ba. Kuma muna ƙara gaya ma al'umma a ci gaba da yi ma gwamnati addu'a. Gwamnatin Injiniya Abba Kabiru su ba ta buƙatar komai sai addu'a. A ci gaba da mata addu'a, a ci gaba da hasbunallahu wa ni'mal wakilu, har Allah ya ba Abba dama ya yi huɗu ya ƙara huɗu. Allah ya taimake shi, Allah ya ba shi nasara, Allah ya sa ya gwamna gwamnatin shi lafiya, Allah ya sa duk abubuwan alkhairi da ɗauko Allah ya ba shi ikon yi. Duk abin da zai zama ba ci gaba ba ne ga Kanawa, Allah kada ya ba wannan gwamnati damar da za ta aiwatar da shi. Allah ya taimaki gwamnati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.